Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma na ƙasar Nijar gabaki ɗaya, ina yi ma kowa fatan alkhairi, da fatar kowa yana lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Kuna tare da ɗan gwagwarmaya Abdullah Muhammad, wanda kuka fi sani Abdullah Thomas. Gaisuwa ta musamman ga al'umma na Nijar. To, saƙo ne ga shugabanninmu na ƙasar Nijar. Lalle kowa ya gani ambaliyan da aka yi bana a Nijar. Shi na muke roƙo ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Abdurrahman Tchiani, ya duba ya gani. Sabida yau a cikin Nijar babu jihar da bata yi asarar gidaje ba, kuma babu wanda gidan shi bai samu faɗuwa ba, ko kuma in ce babu garkar da ba a samu wani gida ya faɗi ba ko kuma biyu. Don haka muke roƙon shugaban ƙasa, shugaban talakawa wanda yake jin kan talakawa, ya duba ya gani ɓangaren siminti na Nijar. Ya kamata ya kasance cewar siminti na Nijar a saida ma ɗan Nijar shi jika 200 ko 300. Domin yau ita Nijar ta shiga cikin wani hali na rashin gidaje. Kuma ba mu tamaha cewar watakila kowace shekara idan ta dawo, watakila ruwa za su dawo kawo haka. Kenan nan za mu ce shugaban ƙasa ya duba da idon basira, kuma ya sa hankalin shi da Allah ya bashi, da kuma ya shi kan talakawa. Tunda siminti na Nijar ne, kuma har yau asarar da an Nijar suka yi ta gidaje Allah kaɗai ya santa. Kenan shi da muka duba a yi sauƙi ga siminti kuma a kai shi kowace jiha cikin jihohinmu guda takwas, a tabbatar da cewar wannan siminti an same shi jika 200 ko kuma 300 300, domin talakawa su samu sauƙin gina gidajen da suka hwaɗi, su mai da gurbin wa'ansu gidajen da suka rasa. Wani yana da shago, kuma yau shagon kin cikin shi yake cin abinci. Wani kuma talaka ne, gidan da ya hwaɗi bai da ƙarfin da zai gina wani, kuma ga wanga lokacin da muke laka bata da alwashi. Kenan muna kira ga shugaban ƙasa, shugaban talakawa, ya duba ya gani. Bana kowa ya sani Nijar ta shiga cikin halin da gaskiya sai sabilillah Ubangijin Allah ya ƙara kiyayewa. Mun rasa gidaje da dama, an rasa matsugunan da dama. Kenan ya kamata a yi masu minti sauƙi don saboda talakawa su mallaki gidaje na ƙwarai wa'anda ko gobe ayi ruwa za a samu sauƙin rugujewa gidajen da ake cikin shi yanzu. Kenan shi da muke kira ga shugaban ƙasa ya ɗan gana da al'umman shi da kuma wa'anda suke tare da shi, su duba su gani in abin zai yi kuma zai kawo sauƙi ga 'yan Nijar. Ya kamata a mai da hankali ɓangaren siminti na ƙasa. Idan haka ba zai je ma ƙasanmu ba, saboda yau ba mu tunanin cewar akwai wanda yake da wani ƙarfin da zai gina wani gidan siminti idan siminti yana jika 5 ko kuma jika 4 da rabi. Yau simintin da ake ɗaukowa daga Najeriya ko kuma wani wuri ana sai da ton jika 75, jika 70, jika 80. Kenan me zai sa tun da siminti na Nijar ne, kuma har yau an Nijar ne za a yi ma, ya kasance ya koma jika 2 ko kuma 300? Kenan haka za a sa watakila akwai wa'anda da dama cikinsu za su gina gidaje wa'anda za su tsira da ambaliyar ruwa zuwa gaba. Kuma watakila wannan abin da aka yi shi na ƙarshen gidajen laka a Nijar. Tunda alhamdulillah mun shiga halin da yau, masha Allah, shugaban ƙasanmu yana sauraron talakawa, kuma ya tabbatar da cewar duk abin da zai kama talakawa sauƙi yana bisa gare shi. Ba mu ƙi ba, kuma mun gani ya yi. Na ɗaya, an rage ma man fetur kuɗi. Na biyu, an dawo ɓangaren asibitoci, ai ma mutane rangwame. Nan ma muna nema gare shi ya yi ma mutane rangwame dangance da siminti na Nijar, yadda kowa zai mallaki gida na ƙwarai, matsuguni na ƙwarai, yadda kowa zai tsira da ambaliya na wata shekara. Watakila idan Allah ya kai muna da rai, na tabbatar da cewar gidan laka ga wanga lokaci da muke ciki bai da alwashi. Saboda inda da akwai gidajen siminti, ko da za a yi ambaliya, insha Allah akwai ɗaiɗaiku daga cikin gidajen da za su tsaya. Amma haka Allah ya nufa. Allah ya sa kuma wannan abu da Allah ya kawo mana na ambaliya na cikin Nijar, Ubangijin Allah sarki mai sarauta ya sa kafara ce ga 'yan Nijar.
Allah ya sa shine na ƙarshe kuma shine na farko kuma shine na ƙarshe. Gaisuwa ta ga shugaban ƙasa da kuma Sulamin Zan da kuma wakilanmu duka na Nijar. Muna roƙo gare su ya kasance cewar a yi masu minti sauƙi. Saboda talakawa su samu gidaje na ƙwarai, kowane talaka ya mallaki gida na ƙwarai, yadda gobe abin ba zai ƙara dawowa ba balle a shiga wani hali. Mu gaba muke son mu ci, muna son mu ƙara gaba. Ubangijin Allah sarki mai sarauta ya riƙa ma Abdurrahman Tchiani, saboda alhamdulillah ya yi mun gani kuma mun gode, amma muna nema a rage matalakawa ɓangaren siminti, a duba a gani a sayar da ya ƙawata a yi abinda ba zai je ma ƙasa ba kuma talaka zai samu sauƙi. Saboda shi simintin mun tabbatar da cewar haƙƙon ana gina shi ne da wasu harakokin da suka kasance cewar su ma suna tabbatar da wani arziki na ƙasar Nijar. Kenan a duba a gani abin da zai sa ɗan talaka ya samu sauƙin sayan shakarar siminti jika 200 ko 300, yadda zai ci ƙarhinta kuma har ga gida yana tare da shi, yana ci da gidan shi salon alam, ya gina wani gidan da shi da kankan shi abin zai kama sauƙi. Masha Allah, Ubangijin Allah sarki mai sarauta ya sa wannan kuka namu talakawa na Nijar, a kukan talakawan Nijar da muka kawo, Allah ya sa Abdurrahman Tchiani ya duba ya gyara. Mun sai ya gyara amma ya ƙara gyarawa. Ubangijin Allah ya riƙa kuma Allah ya ba mu abin da za mu tsirar da mutuncin mu gaban duniya.
To Allahumma amin ya Allah, ilahu jalla mai duka ya amsa wannan addu'a. Mai sauraro, kiran gaggawa ka saurara zuwa ga gwamnatin CNSP kamar yadda kuka ji, kamar yadda 'yan uwa 'yan Nijar suka fara kira ga Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani duba ga irin halin da ake ciki, wanda damunar bana sai dai hamdala da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, domin an samu ruwa, an samu ambaliyar ruwa, sannan kuma an samu faduwar gidaje da suka yi a cikin wannan damuna mai albarka. A don haka ne dai 'yan uwa 'yan jamhuriyar Nijar suke ƙara ci gaba da kawo kokensu zuwa ga Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani, shugaba adali kuma shugaba mai son taimakawa al'ummarsa akan irin wannan hali da ake ciki, akan a samu sauƙi a ɓangaren samun siminti, a ce yanda al'umma za su samu su mallaki gidajen da suka rasa da mahalli da matsugunin da suka rasa, samu su mallake shi su maida inda ya ruguje a cikin sauƙi, kamar yadda dai kuka saurari ɗan uwa Abdallah Thomas inda ya kira ga Janar Abdulrahman Tchiani akan a duba wannan al'amari, bayan ya yaba masa akan duba batu na kiwon lafiya da kuma man fetur da wasu al'amura da Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ɗin ya gabatar a cikin wannan 'yan kwanaki, ko mu ce a cikin wannan shekara guda da aka yi ta mulkin CNSP. To ilahu jalla mai duka ya sa wannan kuka da kuma kira zai je ga kunnen magabata akan a duba wannan al'amari na batun siminti a jamhuriyar Nijar. Ya hayya qayyimu ya zil jalal wal ikram, Allah mun gode maka bisa wannan damuna mai albarka da suka saukar mana. To ilahu jalla mai duka ya sa za mu amfani wannan damuna, ya kuma tabbatar mana da samun cimaka a cikin wannan damuna da ta sauka. Ya Allah ya Ubangiji, Allah ƙara kare mu, ka tsare dukiyoyinmu da kuma gidajenmu tare da rayukanmu baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.